Assalamu alaikum, sunana Fuad Umar. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu zo mu have wani important discussion, wato wannan open discussion. Akwai kuma Malam Bubakar, shi kuma ya join mu from Philadelphia inda yake base. Za mu magana game da wannan juyan mulkin da aka yi daga Niger, coup d'etat. Wannan juyan mulkin, wasu hankalinsu ya kwanta wai an yi daidai, wasu kuma suka ce wai ba yi daidai ba. Amma shugabannin yanzu na wannan ƙasar Niger sojoji ne, sun seize power, sun seize power. Kuma Malam Bubakar kuma mutumin Niger ne, shi yasa ya fahimce wannan situation ga da kyau. Sannan kuma muka generalize situation na kuma kasancewar mu dukanmu mutane Africa, mun samu abin da za mu faɗi. Mu mishi sallama yanzu nan, sannan mu ci gaba. Malam Bubakar, welcome to Qibla FM kuma salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, brother Fuad. Kana lafiya da iyalinka?
Muna nan lafiya, ya kake kai kuma ya family?
To, alhamdulillah, mun gode Allah.
A godiya muke da ka zo ka join ma wannan lokaci mu have wannan discussion mai muhimmanci, domin wani abu ne da yake ya faru daga Africa kuma Niger. Ina ce yau kwana 2 ke ga muka gan breaking news ga wasu sojoji, manya-manyan sojoji sun zo sun bayyana kan TV suna ba da wani declaration wai tsohon gwamnatin sun juya mulkin nan, sun kama kuma shugaban kasan. To, jiya da yawan ga duka kuma news ya fito kaman leader na wannan sojojin da suka lead wannan juya mulkin nan wai ya declare kan shine shugaban kasa. Matsayinka mutumin Niger, da ka ji wannan news na juyan mulki, ya ka fahimci abin nan? Shin kayan murna ne ko dai a'a ranka ya bata? Malam Bubakar, go ahead on Qibla FM.
To, wannan juyin mulki ba shi ba ne na ɗaya a jamhuriyar Nijar. An yi juyin mulki, an fara juyin mulki a jamhuriyar Nijar tun 1974 bayan independence. Shine juyin mulki na farko da aka yi, General Seyni Kountché ya ma Diori Hamani dan farar hula juyin mulki. Bayan na Kunce, an sake yin juyin mulki a 1996 wanda General Baré Maïnassara ya ma Muhammad Usman, wanda yake shine president na farko da ya zo a tafarki na demokradiyya a ƙasar Nijar. Bayan an yi wannan kudeta na Muhammad Usman, kuma shi ma Baré Maïnassara, shi ma aka mishi kudeta bayan shekara 3, 1999, wanda General Wanke ya mishi kudeta. Kenan kudeta nawa? Ga na Seyni Kountché, ga na Baré Maïnassara, ga na Wanke. Kuma bayan na Wanke shi ma aka zo aka sake yin wani kudeta wanda Salihu Jibo ya ma Tandja Mamadou. Bayan wannan kenan huɗu kenan, yanzu na biyar ne kudeta da aka yi a Nijar. Sai wannan wanda General Tchiani, Abdulrahman Tchiani, ya ma Bazoum Muhammad wannan juyin mulki. To, yawancin lokaci duk wannan juyin mulkin da suke faruwa, sojoji suna kawo hujjojinsu nan yasa aka yi juyin mulki. Soji bayya zawa banza a mulki, dole sai ya kawo hujjojin da za su sa ya zo ya hambare gwamnati. A yanzu halin da muke ciki a jamhuriyar Nijar ko a Afirka baki gaba ɗaya, muna da wani kansa wanda ya damu Afirka, wanda bai rabu ba da Afirka, wanda tun zamanin da Turawan mulkin mallaka suka ba mu incin kai, har yanzu ba mu da cikakken incin kai. Amma yanzu ka ɗauka, duk yawanci waɗanda Ingila ta yi renonsu sun yi samun kwanciyar hankali, kamar in aka ce za a danganta da wanda Faransa ta mallake su, saboda har yanzu ƙasashen renon Faransa ba su da incin kai kwata-kwata in za ka kwatanta da waɗanda Ingila ta rena. Har wanda Ingila ta rena su ma ba su da incin kai kwata-kwata. Baƙin mutum dai har a yanzu bai samu ba independence shi. To, wannan ababe kuma na zalunci da su waɗannan Turawan mulkin mallaka suka ƙaƙabe da sai wanda suka ga dama, kuma in bisa son ka su za su yi zagon ƙasa su nemi a hudda ka ko a hamɓare ka. To, a yanzu kaga ba a Nijar ba, yanzu wannan juyin mulki a Afirka ya zama ruwan dare gama duniya. Kaga Burkina Faso an An yi juyin mulki a kimanin shekara 2, kusan juyin mulki guda uku. Ga Mali an yi juyin mulki, ga Guinea an yi juyin mulki. To kaga duka wannan ababe frustration ne na 'yan ƙasa, wataran yake ka soji ya ɗauki mulki. Duk waɗannan mulkin soji da aka yi a Nijar, akwai justification da su sojan suka kawo, kuma legitimate justification da suka kawo. Kaga na farko na Kunce da aka yi ya ma Diori Hamani, Diori Hamani an samu taɓarɓarewa kamar na tattalin arziki da sauransu, to shi yasa Janar Seyni Kountché ya musu kudeta. Yanzu da aka zo kudeta wanda aka zo aka ma Mamman Usman, wanda ba mai nasara ya mushi, shi ma an samu matsala a game da siyasa ta taɓarɓare, wanda har 'yan ɓangaren adawa suna nema su ce shugaban ƙasa Muhammad Usman ya yi marabus saboda baya da lafiya, saboda kaza kaza, suka yi ta kawo hujjoji, tashin hankali ya ɓarrake a cikin ƙasa, ya kai an kai ba a iya yin a ba ma'aikatan gwamnati in wata ya mutu salaries su, aka kai aka shiga cikin kunci na rayuwa. Soja suka ga gardamar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, daga nan ne suka ɗauki responsibility kinsu, suka zo suka yi kudeta, suka sarke Muhammad Usman. Aka zo aka dawo kuma hallo aka ci gaba, har aka zo ga na Tanja Mamadu, wanda shi Tanja Mamadu ya ƙare, tunda ai term guda biyu ake a Nijar, kamar shekara huɗu huɗu ne ake yi, kowace shekara 4 za a tafi election ne. To in an ƙare kowace shekara biyar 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 ne ake yi kenan, in ka yi shekara 10 a karagar mulki, to shi kenan ba za ka sake dawowa ba. To shi Tanja Mamadu sai ce zai sake dawowa, tunda Tanja Mamadu in aka ɗauka a cikin shugabanni, ni da wanda na sani a Nijar, babu wanda ya yi aiki tuƙuru kamar Tanja Mamadu, kuma babu wanda talakawa suka so kamar Tanja Mamadu. Tanja Mamadu wannan shi ne kawo ma Nijar petroleum. Lokacin ƙasar mu an sani tun independence muna da mai, amma babu wanda ya jarumtaka. Duk lokacin da muka yi yunkuri za a hudo mai, to wannan shugaba zai samu ƙalubale daga wajen Faranshi, ko a hambare shi, ko a yanda aka yi dai aka batar da shi. Tanja Mamadu shi ne tsayin daka sai da aka huddo wannan mai. Ya zo har nan Amerika ya nemi ya gani a wannan, suka fara mishi kame kame ta heji China, China suka zo suka fara huddo mai a Niger. To ka gani, to sakamakon Niger tana da arziki da yawa, akwai zinariya, akwai ore, akwai uranium. Uranium, Niger ita ce second largest producer of uranium in the world, ka gani. To amma a yau a ce Niger ita ce tana cikin ƙasa matalauta na duniya, akwai wani matsala a fanni na siyasa. A fanni na siyasa akwai matsala, babbar matsala. To wannan shi yanzu mu dawo ga wannan juyin mulki da aka yi, dan ta wannan kamar tarihi ne ɗauko na kudeta kenan. In baka misali, kudeta an yi guda biyar a Nijar. An yi kudeta biyar a Nijar wanda na jero maka. To wannan yanzu za mu dawo a gurgushe abin da ya kawo matsala har ta kai ga wannan kudeta. To 'yan ƙasa na Nijar sun tada hankalinsu a game da waɗannan sojoji da aka kawo. Yanzu Nijar ka gani akwai military base wanda sun kai military base guda biyar a ƙasar mu. Kaga akwai military base na Faransa suna nan, wanda ake ce ma Force Barkhane. Bayan su ka gani akwai military na Germany suna can, na Italiya suna can, na Amurka suna can, na ina ne suna can. To ya koma sansani na yaƙi. Ƙasar mu ta zama wata sansana ta yaƙi, tunda 'yan Mali sun kore su. Da 'yan Mali suka kore su daga ƙasar su duka, sai suka tattare suka koma Nijar. 'Yan Burkina Faso sun kore su kenan. Yanzu da 'yan Burkina Faso da 'yan Mali suka kore su, yanzu duka sojojin wannan sai suka koma sansanin su gaba ɗaya a Nijar ne. To kuma menene sojojin nan ya kawo su Afirka ko ya kawo su waɗannan ƙasashen mu? Abin da ya kawo su shine sun kawo tun lokacin da aka kashe Gaddafi. Da aka kashe Gaddafi daga Libya, makamai sun yi ta shigowa cikin Nijar, suka huce suka tafi Burkina Faso, suka tafi Mali. Duk abin da tunda Nijar kaga tana boda da Mali, tana boda da Burkina Faso, makwabtan juna ne sosai kamar yadda muke da Nigeria, kusa da kusa ake. To don haka kenan duk abin da ya shigo Burkina Faso zai iya shigowa Nijar, duk abin da ya shigo Mali zai iya shigowa Nijar. To ta ga Nijar, desert kin nan na Nijar, ai desert kin nan Sahara Desert, daga nan mutane suke huce su tafi Libya, ko daga Nigeria ko daga ko ina, sai sun bi ta Nijar suke tafiya Libya. A nan mutane biya suke mutuwa. To lokacin da aka kashe Gaddafi, an shigo da makamai da dama cikin Afirka. Kuma suwa suka yi makasudin kashe Gaddafi? Ai wannan Turawan ne, su suka yi makasudin kashe Gaddafi. To daga nan fa vacuum ya samu na terrorism, suka yi yawa a cikin Afirka, suka bazu ko ina, makamai suka shigo ta ko ina.
Aka yi ta samun yanzu matsala ta ta'addanci da sauransu, waɗanda nasarun wannan duka suna da hannu a ciki, saboda ba yanda za a yi su zo su kawo military base sai sun yi creating kin chaos, wanda in sun zo za su ba da justification, su ce ga abin da ya kawo mu saboda mu zo mu tanye ku, tunda sun san Afirka ba za su iya ba, tunda ba su da makamai ko ba su da drones, ba su da waɗansu abubuwa. Yanzu to a lokacin sai suka ɗauki hujja, suka zo suka mamaye ƙasashen mu, suka mamaye Mali, suka mamaye Burkina Faso, suka mamaye Niger, suka wannan. Yanzu Burkina Faso da Mali suka ɗauki responsibility kinsu, suka kore su daga ƙasashen su, suka ce shekaru kusan fiye da 10 kuke nan, amma har yanzu ta'addanci bai bar ba Mali, har yanzu ta'addanci bai bar Burkina Faso. To kenan ina amfanin zaman ku, tunda kuna nan cikin ƙasar, amma abin sai karuwa ke yi, kashe mutane ake dare da rana, kullum kashe mutane ake. A Nijar kowace safiya sai an kashe mutane. Yanzu a wajen Tillabéri, Tillabéri iya kusan capital city namu wanda yake Niamey, iya kusan nan, kullum sai an kashe ɗan adam. Ana zuwa hal ana sama ɗan adam haraji, ana zuwa ana ƙone garuruwa, ana zuwa ana gashi da suna ana raping kin mata, ana raping kin mata a guraren nan. To ababe sun yi yawa. To yanzu shine 'yan ƙasa abin ya kai musu. To kuma bayan haka akwai magana kuma da na samu cewa an samu rashin jituwa tsakanin shi shugaban ƙasar na Nijar Bazoum da sojojin, saboda ya so ya kai waɗansu sojoji general general retire, ya so sa su ritaya saboda wani rashin yarda daga ɓangaren shi. Kuma shi tunda Mahamadou Issoufou da shi da Bazoum partikinsu guda, partikinsu ne ake cema PNDS Tarayya. To Mahamadou Issoufou kamar mai gidan Bazoum ne. To kuma hal a yanzu kamar a Nijar kamar mulkin kamar shugabanni guda biyu ne, akwai Mahamadou Issoufou, akwai Bazoum. Mutane abin da ba su gane ba yanzu, yawanci wanda suke fashin bakin su kamar ko na Nijeriya ko ni wanda ba dan Nijar ba ko bai cikin Nijar bai san ba matsalar. Waɗansu gani suke kamar ba a yi ba adalci ko kaza kaza kaza, ko saboda ya juya ma Turawan mulkin mallaka baya ne, ya ce zai huddo sabon kuɗi, ya yi wata magana a lokacin da ya yi wani interview, yake gaya ma shi ɗan jarida cewa mu ma yanzu Nijar muna so mu samu kuɗin kanmu saboda muna so mu rabu, mu yanke alaƙar da ta rage tsakanin mu da Faransa. To wannan ba shi ba ne, tunda har yanzu ai Faransawa suna son Bazoum a maido shi, ba yanzu suna yunƙurin a maido shi ba, da su da gashi da suna da yan United Nation da EU da sauransu, European Union duka suna nan. Yanzu Kamala Harris da ita da Antonio Guterres na abin ne United Nation za su gamu a General Assembly, za su yi magana tantamna a game da matakan da ya kamata a ɗauka ma su waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki a ƙasar Nijar. To mu wannan ban ma amfanin wannan, ba ma son su, ba ma son wani CEDEAO a ƙarƙashin Tinubu da shi da wannan presidentin Benin wanda ake ce ma Talon, waɗannan duka ban ma son su. Ina CEDEAO take a lokacin da ake kakkashe bayin Allah? Ina CEDEAO take a lokacin da bayin Allah suke cike da yunwa a ƙasashen wannan, tsakanin Mali, tsakanin Nijar, tsakanin waɗannan duk ƙasashen, matsalolin da suka addabe su? Ai ba banza ba sojawan suka zo, kuma 'yan ƙasar suna son sojawan. 'Yan ƙasar su da kansu ne suke tafa ma sojawan lokacin da suka zo, saboda suna cikin kangi na wahala. Yau in son Turawan mulkin mallaka ne ko Horanshi, to za su so, ba za su so wannan mulki, wannan juyin mulkin ba. Horanshi ba ta so wannan juyin mulkin ba, tunda waɗansu na ga daga cikin ɗan malaman na Najeriya sun fito suna kamar sun yi wani ilhama ne da sauransu, suna nuna cewa a daman sun faɗi tunda Bazoum ya zo yi magana ya ce zai yanke alaƙa shi da shi da Turawa da sauransu, za a mushi juyin mulki. A'a, sojawa sun gaji, dama suna neman dama da za su samu. To sai ɓaraka ta faru. Da ɓaraka ta faru yanzu shi Bazoum kin da yake nema ya hudda, President Bazoum da yake nema ya hudda shi wannan General Tchiani kin, shi kuma Tchiani kin wannan General Tchiani wanda yake yanzu shine yayi coup d'État kin, ai tsohon mai gadin shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou ne, shekara 10 tare da Mahamadou Issoufou. To da ya ƙare Mahamadou Issoufou kuma sai ya ce ma Bazoum, to gashi na baka shi, shi za ka naɗa. Shi Bazoum ikon shi da yake yawanci kamar ba shi ba ne yake iko. Mahamadou Issoufou shi ne zai ce mai ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi. Kenan in yaki, kenan ka ga mishi tawaye, kenan kuma hallo iya da matsala. Tunda Mahamadou Issoufou, tunda yarjejeniya ne ba wani abu ba, shine da kafin a yi ma election kin a Niger, da shi da Turawa suka tsara ga wanda suke so Mahamadou Issoufou ya dora, kuma Mahamadou Issoufou ya ce gashi Bazoum zai dora. Ai election da aka yi, kamar ai ni bayani da ni da kai a can baya da aka yi election a Niger, Bazoum Allah iya gani ba shi ce election ba, election Muhammad Usman shi ce election. Amma aka yi zalunci, aka hana Muhammad Usman, ya tafi ya kai kara a kotun CEDEAO, suka yi banza da shi tsawon shekara 2, aka tafi kotu.
Zancen banza kawai, ba wanda aka ɗauka nashi, shi ke ne dangana ya yi haƙuri. Yanzu tsakanin waɗansu suka ce tsakanin Muhammadu Isu da shi da Bazoum kin ne rikici ya ɓarke tsakanin su. Shi yanzu tun da Bazoum iya gani iya so ya ma ɗan ƙasa aiki, a yanzu ya fara aiki, iya so ya sunce daga jikin Muhammadu Isu ya ma ɗan ƙasa aiki, ya kwatanta musu shi lalle ɗan kishin ƙasa ne. Tunda wajen election da aka zo waɗansu suna nuna shi ba ɗan ƙasa ba ne, wasu suna mishi gorace gorace. To ya yi kishin wannan ya taimaka ma ƙasar fiye da yanda su suke tsammani. Ya so wannan a zuciyar shi, ya so ya taimakon ƙasar. To amma yanzu tunda iya tare da shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu, kuma duk wani gashi da suna da zai ɗauka sai ya shawarce shi, ko kuma in shi Muhammadu Isu bai ga dama ba, to shi Bazoum wannan abin ba zai iya aiwatar da shi ba. To yanzu Bazoum ya kai lokacin da yake so kamar ya yanke, ya samu independence nashi na cewa shi ya san shi ne shugaban kasa a yanzu, ba wai dole sai wani ya zo mishi dictating kin waɗansu abubuwa ce sai kai kaza ko kaza kaza. To ya fara zamewa, iya so ya aiki na raɗin kanshi yanda zai taimaki 'yan ƙasar shi. A wannan tsawon shekara 2 kin da yi, duka 'yan Nijar sun shaida, sun yaba mishi, sun ce tsakani da Allah ya yi aiki iya gwargwadon shi, ya aiki iya gwargwadon shi, ya aiki na ya taimaki ƙasar. To amma inda ya kasa shi ne wajen magance ta'addanci da insecurity da terrorist attack da ake ta ci gaba ana yi. To shi kuma a nan iya jin tsoron tunda tana yiwuwa akwai yarjejeniyar can da suka yi da Turawan da sauransu, saboda a Muhammadu Isu shi ya zo duka ya komai da komai ya zo, kenan ba zai iya bace ma Turawa a'a, ku kwashe gayyalku na wannan sojojin ku, ku bar mini kasata. Tunda iya ce ma Turawa, ya fara cewa muna so zuwa gaba mu rabu da Turawa, muna so zuwa gaba mu yanke alaka da ta saura da mu da Turawa. To ka gani daga nan sai suka fara samun ina ga matsala da shi da wancan tsohon shugaban ƙasar. Na san zai ce kai wani irin shirme ne kake yanzu, kana zuwa kana cewa kana so ka yanke alaka da su kaza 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 kaza, kai kuma ka yarjejeniya. Tunda yan siyasa haka suke, haka suke, yaudara ce. To kenan dara ce yanzu ta so ta ci gida tsakanin su, aka fara samun tashin hankali. To sai shi Bazoum ya yi yunkurin ya sabke wannan gashi da suna chef d'état major, wanda yake shine mai gadin na Muhammadu Isu, kuma wanda ya dawo iya gadin Bazoum. Wanda ya dawo bodyguard, wanda ya dawo iya gadin Bazoum. To yanzu da ya ce zai hudda su kamar wajen general general kusan guda huɗu ya so ya hudda kafin 26 wannan Wednesday kin. To kafin lokacin nan ne shi kuma wannan sojin sai ya ce to bari in kun san wata ba ku san wata ba, tunda dai kana nema ka hudda ni ko, to bari ni in hudda ka. Tunda kana nema ka hudda ni ko, to bari ni in hudda ka. To kuma bayan haka yanzu shi sojin da ya zo cikin declaration ɗinsu na dalilan da suka sa suka hamɓare wannan gwamnati, ya ba da dalilai gamsassu, gamsassun dalilai ya ba da. Ya ce matsalar ƙasar Nijar, ya ce matsala ce wadda ta yi kamari a game da harka ta ta'addanci ta terrorist, suna nan suna kashe mutane. To amma ya ce sun yi ta kai shawara su sojawa ga shugabannin ƙasa, shugaban ƙasa na Nijar, amma sun ki ɗaukan matakai. Sun nuna musu gashi suna son makamai, ba a ba su makamai. Kuma wani lokacin ma su waɗannan military base kin nan, waɗannan su Turawan nan su suke ba terrorist kin intelligence, su ce musu a lokacin da soja za su je su kai musu hari wani guri, su za su ce musu soja suna zawowa lokaci kaza, don haka ku je ku ɓoye ko ku yi kaza. To sai abin ya ba su mamaki, sai sun gusa, suna gusa daga gurin, sai su ji kuma an ce an kai hari a gurin. Ya aka yi su waɗannan 'yan ta'adda suke sai soja sun gusa su sai su kai hari? Ana ba su intelligence. Su nasarin an su so wannan matsalar ta ƙare a cikin ƙasashen mu. In ba ta ƙare ba, kenan in suna nan su za su yi ta ba su intelligence, intelligence. To amma yanzu mu abin da muke so, tun da Mali ta huta ta kore su, Burkina Faso ta kore su, yanzu mu ma muna so mu kore su. In muka kore su sai mu haɗa kai da Burkina Faso da Niger da Mali, tunda duka boda muke da mu, kuma tunda su 'yan ta'adda in aka bugo su daga Mali, Niger suke faɗuwa, in aka buge su daga Niger sai su koma Burkina Faso. To kenan yanzu in aka buge su daga Burkina Faso ko aka buge su daga Mali, Niger za ta faɗo, tunda Niger ne Faranshi take nan, za ta ba su intelligence, za su kare su, tunda su nasarin nan ba sa so ta'addanci ne ya kare, saboda su ci gaba da sace mu arzikin ƙasa da gare mu, su ci gaba da kashe mu, su sace mu arzikin ƙasar mu. Yanzu wayannan nasaru duk arzikin da ke cikin ƙasashen mu sun yi mu sani. Waɗannan nasarun sojojin su ba wani abu ba suke. Wannan sojojin da aka kawo don wai su zo su yaƙi 'yan ta'adda, suna nan a zamane a cikin ɗakunan su, su je su sha giya, su yi abin da suka ga dama. Kawai sai su ce a wasu intelligence za su ba da, kuma duk intelligence da suke badawa ba ta yi wani amfani ba. Amma terrorist kullun karuwa suke yi, 'yan ta'adda kullun karuwa suke yi, kullun kashe bayin Allah ake yi.
To yanzu sojin wannan sai ce sun yi ta ba shugaban ƙasar shawara, ya ce sai kunnen uwar shegu ya yi, bai ji su ba, ya ƙyale duka maganganun da suke cewa muna son taimako a bisa kan gashi da suna materials, muna so a ba mu sophisticated materials, kama bindigogin ma da gare su na 'yan ta'adda suna da bindigogi fiye da su sojoji. To wa ke ba su bindigogin? Wa yake ba 'yan ta'addan bindigogi? Wa ke ba su bindigogi? Ya za a yi a ce kamar cikin irin wannan Sahara ko wani wannan a ce wai 'yan ta'adda har sun samu gurin da suka ɓoye ko za su yi taɓa na shekara da shekaru? Akwai wanda suke taimaka musu. To amma a yanzu in ya kasance Mali da Niger babu waɗannan military base kenan, duk mun kore su sun tafiya su. To a lokacin nan duk wani ɗan ta'adda da yake nan tashi ta ƙare, zai sha wuta ne kawai. In ya huta ya shiga Mali, Mali sa bugo shi, babu inda zai shiga, babu Niger, babu Mali, saboda babu sojojin nan kenan, babu wani intelligence da za a ba su. Ba za su samu ba wani abin ya kishin kishin daga inda soja suke. Gashi kullum ana kashe mun sojoji. To amma shi wannan General Tchiani sai ce shugaban kasa bai gode ba a game da sacrifice da suke, suna sacrifice kin rayukansu, kullum ana kashe su. Amma bayan haka kuma ya fito ya zo cikin, ina gani wani gidan talabijin ne, ya zo magana, ya yi interview da wata journalist, sai ya zo sai ke ce mata, aka tambaye shi a game da abin da ya shafi ta'addanci da wani ya aka yi halin abin ya gaza karewa, wai sai nuna cewa sojojin namu ne kasassu, kasassu ne, ragwaje ne, terrorist sun yi ƙarfin su ne, shi yasa kullum ake kashe su. Ya za ka gaya ma soja haka? Ya za ka gaya ma soja haka, wanda kullum iya zuwa ana kashe shi, iya kwana cikin ɗari, sabro iya cizon shi, an kashe su, an kashe su, an bar matansu da marayu, ba abin da ake musu. Ka fito ka ce wai sojin ƙasarka wai shi wai ƙasashe ne, ‘yan ta'adda sun yi ƙarfin su. Kuma suka ce shi sojin ya kawo ya ce akwai cikin 'yan ta'addan wani waɗansu 'yan ta'adda da aka kama, shi shugaban ƙasa Bazoum ya tafi ya ce a sake su. Suka tambaya suka ce dan me za a sake su, 'yan ta'addar da muka je a bisa kan hilin daga suka yaƙe mu aka kama su, kuma a sake su? Shi wanda yake babban soja, hafshin soja na Nijar, bai da labari, ba a gaya mishi ba. Ya za a yi a saki 'yan ta'addar da su muka kama suna nan suna kashe mu? Sai suka fara zargin cewa anya ba tare ba suke aiki da su da 'yan ta'addar. Tunda kai shugaban kasa, 'yan ta'adda su zo, waɗanda suka zo suka kalkashe 'yan ƙasarka, bayan sun karkashe 'yan ƙasarka, a zo kawai babu wani gashi da suna, ba a tafi kotu ba, ba a tafi komi ba, kawai sai a sallame su a ce su tafi, kuma su je su ɗauki makamai kuma su zo su kashe.
Kibla FM.
Babu kotu, babu komi, a hudo su daga gidan kaso a ce su tafi su. Kuma babu wani wanda ya isa ya zo tambaya ce dan me aka yi haka nan. To sojin General Tchiani ya kawo waɗannan dalilai wanda suka sa ya ce kuma gashi matsala ta tattalin arziki, matsala ta education, matsala ta health, matsala gashi nan dai ba su karewa a Nijar. Ya ce gashi nan 'yan Nijar matsalolin da a gaban su, amma ba a nan ga biya musu bukatu sai sata ta kuɗin gwamnati. Zaka ga mutum ya shiga gwamnati ba a yi ba shekara guda ya zama biliyoniya. 'Yan ƙasa suna nan suna wahala, 'yan ƙasa suna cikin wahala. Ya ce to wannan abin ya sa tun da wagga dama ta samu, to suka ce to za su riƙe wannan dama, tun da a kowane lokaci ba za su iya barin kudeta, saboda su waɗannan Amurkawa da Faransawa da suke Nijar suna ba su duka wani kishin kishin, suna da intelligence kenan, kowa ya za su yi sai sun san abin da za su faɗi, suna jin tsoro. Kowa ya za su yi in za a ga wata kwantacciya, waɗannan nasarin za su gaya musu su ce akwai wata kwantacciya. To shi yasa kenan su in dai nasarin za su saci ƙasar su, babu ruwansu, za su sai da ƙasar ma nasarin, in so sojojinsu a je a yi ta kashe su, a yi ta kashe sojojinmu, babu ruwansu. In dai da su da iyalansu za su ci, za su sha lafiya, ai ba su ba ke kashewa. Kenan a kashe 'yan Nijar, 'yan Nijar su kwanda yunwa, 'yan Nijar cuta ta kashe su, 'yan Nijar 'yan ta'adda su kashe su, babu ruwansu. To shine sojin ya kawo wannan dalilai, ce ga abin da yasa su kuma da suka samu wannan dama, to shikenan yanzu ranar da ya kamata shi a hudda shi, shi sojin a ranar ne da ya tafi sai ce ai yau babu zancen shi shugaban kasa Bazoum ya fito, babu zancen tafiya aiki, babu komai. A nan suka tsare shi. To daga nan ne abin ya tashi. Da fara ana cewa a sojojin kansu bai haɗu ba da sauransu. To kuma ita kuma fada ta shugaban kasa, shi wancan tsohon shugaban kasa Muhammadu Issoufou, duk waɗansu makamai, manya-manyan makamai, sophisticated arms, duka suna cikin fada shugaban kasa.
An ƙwace ma sojoji, an kai su fada, an dankame saboda gudun haka. To hakan kuma sai ta faru. Saboda gudun wata amshi kudeta, duk waɗansu manyan makamai aka kai su can aka dankame sojoji, aka ɗauki waɗansu makamai can waɗanda dai ba yabo ba fallasa, aka gama su da su, su je can 'yan ta'adda su kashe su. Sojin da yake sacrificing kin life ɗin shi, ku ɗauke su ku kai bayan Allah can aje a yi ta kashe su, saboda kawai ku abin da ku sa a gaban ku duniya ce. To dan in ce maka wannan kudeta da aka yi a 'yan Nijar, duk masu kishin Nijar, duk mai son Nijar wanda bayya so ga waɗannan turawan mulkin mallaka suna ci gaba da addaban mu shekara kusan 60 da aka ba mu incin kai, amma har yanzu ban mu cin gashin kanmu, har yanzu ban mu cin gashin kanmu. Dan haka ni a matsayina na ɗan Nijar, wallahi ina maraba da wannan sojoji da suka hamɓare wannan gwamnati, da suka hamɓare su, kuma muna fata kuma su ma abin da ya faru wannan za mu sa musu ido, saboda Nijar ta 'yan Nijar ce. Za mu sa musu ido kuma za mu galgaɗe su, za mu ja kunnen su. In kuka yi abin da waɗancan suka yi, iko a hannun 'yan ƙasa yake, 'yan ƙasa su suke ɗora, su suke sarkiya, shine tafarki na dimokuraɗiyya. Duk wanda ya saki ya ce kuma zai ci amana ta 'yan Nijar, ya ce zai je sai da Nijar ga waɗannan turawa, kuma waɗannan turawa abin da muke so kadda a jima shi General Tchiani wanda abin da jan kunnen da muke a kore su, ba ma son su a cikin ƙasar mu, ba ma son su kwata kwata. Kuma insha Allah Tchiani abin da zai yi kenan, saboda ya ba da misali, ya ce shugaban ƙasa Bazoum ya hana su yi aiki da sojoji na Mali, ya hana su yi aiki da sojoji na Burkina Faso, ya matse musu guri, ya hana su su yi aiki yadda suke so, kuma a kowane lokaci sai riƙa zargin su da kasawa, kasawa, kasassu, kasassu. To dan haka yanzu ka gani da yake sojoji ne su suka san matsala ta ta'addanci kenan, yanzu ba wanda zai musu wani katsalandan. Mulki ne na sojoji, muna so su ratattake su, su fatattake wannan 'yan ta'adda saboda ƙasar mu ta zama lafiya, kuma su kore mu duka waɗannan nasarin, duk waɗannan military base kin da suke cikin ƙasashen mu, duk su kore su, bar mu ƙasa. Kowane military base su ta yi, ya za a yi wannan ƙasa mai cin gishin kanta a ce an kawo mata waɗansu sojoji wasu za su yi gadinta? Ina aka taɓa yin wannan? Kenan kaga walakanci ne ga sojojinmu a ce ku kun kasa, sai an je har wata ƙasa a je a ɗauko wasu sojoji su zo su tsare lahiyar ƙasar. Babu kan gado a cikin wannan abun. Duk ɗan Nijar masu kishin Nijar, na gaya maka Bazoum, suna jin daɗi, suna murna. Kuma wannan mulki na tarayya da aka yi tsawon shekara 10, mulkin na su Bazoum da Mahamadou Issoufou, 'yan ƙasar Nijar suna cikin wahala. Kaya ce ake gasa musu a hannu. Ba za ka taɓa ba sai samun aiki a Nijar. In kana so ka je ka samu PhD, ka zama professor, ka zama wane ne, ba wanda zai baka aiki in ba ɗan tarayya ba ne kai.
To Ina son shigo cikin wannan magana ga Malam Bubakar da Wayanda kuke sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar.
Ba wanda zai baka aiki. Ina jin ka.
Malam Bubakar shi kuma ke bamu wato critical explanation situation tun farko na tarihi ya kawo mu har current event. Wannan Bazoum ga General Bazoum da ya seize power. Na farko ƙasar
Ba wanda ya seize power ba Bazoum ba ne, sunan shi General Abdulrahman Tchiani.
Abdulrahman shine wanda yake gan kamar da Bazoum zai kore shi, ko ba haka ba?
Eh, shi ne ke gai.
To yanzu kaga yana cikin abin da yasa ƙasar mun ga da muke nan, United States of America suka ce ba su kira abin nan kamar coup ne, domin according to intelligence in United States, wai bai consolidate support ba, akwai shifting of loyalties here and there cikin sojojin nan, shi sa sun ba su so su ce wai an coup, amma sun ce wasu suna support tsohon shugaban ƙasa na Bazoum, suna bayan shi. Na farko kenan. Na biyu, Malam Bubakar, wasu za su ce kamar me yasa shi wato general da ya juya mulkin ga ya tashi lokacin da ya samu intelligence kamar za a kore shi aiki shi je yi? Wasu sun ce kamar ba kishin kasa ba ne ya dame shi ba, son kai ne shi yasa ya je yi, domin da ya samu information za a fire shi, shi ya je ya yi mulkin nan. Wannan mutanen nan, kana ra'ayi da irin tunanin su?
A banna ra'ayi da irin tunaninsu. Ai abin da ya faru shine, ai ba yau ba sojoji suna jin haushin maganganun da su 'yan siyasa suke gaya musu. Su suke biyan, su suke shan wahala, su ake kashewa. Suna neman wata dama ce da wata baraka. Abin da ya faru, an samu baraka tsakanin shi tsohon shugaban kasa Mahamadou Issoufou da shi Muhammadu Bazoum. An samu Baraka ne. Su kuma sojoji sai suka yi amfani da wannan dama, barakar da ta sa shi wannan barakar da aka samu shi ne kai shi har Bazoum yake nema ya sabke shi Tchiani, tunda shi General Tchiani shi ne wannan kamar kud da kud suke da shi da tsohon shugaban kasa Muhammadu Issoufou, shi ne wanda ya gadin shi tsawon shekara 10. To a yanzu Bazoum sai ke nema ya rabu da shi. To kuma hallo a can kin kishin kishin kin da na ji, shi Muhammadu Isu shi da kanshi ya ce to tunda dai Bazoum ya fara kamar kawo taurin kai da sauransu, kenan shi ma ya kamata dai a san yadda aka yi wannan kishi aka gama da shi. To wanda waɗansu maganganu irin haka suna fitowa daga bakin mutane, ka gani? To an samu matsala dai tsakanin shi Bazoum kin, Allahu a'lam menene ko ya faru tsakanin shi da Muhammadu Isu, an samu matsala. Yanzu da su ɗan tarayyar ba sa so a ce an samu matsala bayan an yi wannan coup d'etat kin, saboda kamar farikin ya rabu gida biyu, ita PNDS Tarayya, da 'yan ɓangaren Bazoum da 'yan ɓangaren Muhammadu Isu. Saboda shi Bazoum abin ya ishe shi, tun da ya ci iko kamar ba shi ba ne yake iko, kamar Muhammadu Isu shi ne ke iko, saboda duk inda zai shi zai tafi, ko wani taro na shugabannin kasa za ta yi, Muhammadu Isu sai ya ji. To kenan ka gani shi kenan ba kamar ba shi ba ne ke iko. Wani irin iko ne? Kai shugaban kasa ne, amma shugaban kasa guda biyu an taɓa yin su a kasa guda? Ba za a taɓa yin su. Shi kamar dan kai ya tazarce shi Muhammadu Isu, dan tun da ya san ba zai ba term, ba zai term uku ba, kenan sai ya sa Bazoum, amma dai ni zan riƙa kula da duk abin da ke, kamar ni ne shugaban kasa. Kuma shi Muhammadu Isu dan shi shine minista na petroleum, yaro ne ƙarami. Yanzu duka kuɗin ƙasar yawanci da sauransu duka a hannun yaron suke, ka gani? To Bazoum kamar ya ga abin bai dace ba, Bazoum ya ga bai dace ba, ya fara kwatanta a akwai matsala wa abubuwan sun yawa, tun da gashi ana satar kuɗin gwamnati, ko in Bazoum ya je zai kama mutum wanda ya sata, sai a ce mutumin Muhammadu Issoufou ne, kalka taba shi, kalka kaza. Kenan ya ga dai abubuwan sun ishe shi. Shi iya so ya aiki Bazoum ke a yanda shaidar da 'yan ƙasa suka mushi tsakani da Allah suka ce iya so ya aiki.
To yanzu wato Malam Bubakar, kamar yadda ka yi bayani, kuma ga tarihin nan gaba nan na kallo, 1974 an yi military coup daga Niger, 1996 an yi, 1999 an yi, 2010 an yi, 2021 attempted coup d'etat ya an attempt an bai succeed ba, 2023 aka yi. To muka duba 1 2 3 4 5, 5 times kenan an yi successful coup d'etat for since 1974. Wannan sojojin nan duk lokacin da suka hau ana cewa kaman sun zo su nuna kishin kasa, amma su waye gari ba su aikata wani abin da yake ya sha bamban from the previous administration da suka overthrow na. Wanga new general ga da ya zo seize power, menene yasa kake gan kamar shi ya yi ya kasance daban tsakanin wannan many many coup da yake an have cikin Niger?
Tun da yanzu Niger ta shiga cikin halin kakani kai, yanzu babu wanda zai tun da yanzu 'yan ƙasa kansu ya waye, yanzu 'yan ƙasa ne su ne yanzu za su yi justice. Yanzu duk wanda zai zo, 'yan ƙasa mu waye musu kai ne muke iko, ba a hannun gwamnati ba yake, a hannun 'yan ƙasa yake. Kuma a
Wurin nan Malam Abubakar, nan ganga ya kamata in disagree with you. Yanzu za mu ja da kyau. Abin da yasa zan disagree da kai ne shine kaga so wato civilian government aka cire na shi aka kawo military government, amma sai ka ce kaman yanzu kuma ƙarfin ya koma hannun mutanen kasa, alhali sojojin ke riƙe da kasan. Kaga domin sojoji kowa san da suke govern, in suka doki mulki duka suna suspend abubuwa da yawa cikin constitution. Kowa sani wannan abubuwan da suke suspend cikin constitution na shi kuma ke wato protect rights na citizen. Ina ƙarfi da kuma wato wani power da ke hannun mutane? I don't see it.
A'a, yawwa, abinda nake so ka gane, ai shi wannan soja ai ba shi ba ne wai zai ci gaba da mulki. A'a, transition ne za a yi. Ai yanzu ai transition ne za a yi, kuma 'yan kasa za su zo su ce a gashi gashi, duka za a zo a tantance duka abubuwan da ya kamata a yi. Ai ba soji ba ne ba, yanzu mulkin soji ba ne za a yi, ba mulkin soji ba ne za a yi, za a dawo a tafarki na demokradiyya ne. Yanzu za a zo a gani yanzu hal hankalin mu ya kwanta. In hankali ya kwanta, yanzu daga baya muna jiran soji mu gani za su yi transition na one year, za su yi 2 years na transition, 18 months za su yi na transition, abin da ya kama inda dai za a samu a sa komi cikin order da sauransu, a gani yadda za a yi a tsara ƙasa. Abin da 'yan ƙasa suke so a yanzu su muke so su fito su ga abin da suke so. In Rasha za mu bi, kamar yadda Burkina Faso sun bi Rasha, waɗanda sun bi Rasha, Mali sun bi Rasha, to wannan mu ma 'yan ƙasar mu muna da yunkurin wannan mu bi Rasha, ya kasance mun kori waɗannan sojoji daga ƙasar mu, tunda waɗannan sojoji mun yi experience da su since the independence, but still now no result.
No result. Ƙasar mu ta ci gaba. Niger muna da uranium, muna da gold, muna da oil, muna da charcoal, muna da ba abin da ba mu da potential, amma still now we are still the poorest country on earth. This is sad. This is very sad. To ya kamata ne kenan yanzu mu sake tafarki na siyasa, kuma mu sake waɗanda za mu yi hulɗa da su ta ƙasa da ƙasa, hulɗa ta ƙasa da ƙasa, tunda mun yi da Faranshi. Faranshi ita ta rene mu, amma ba mu tafi ko ina ba. Yawancin duka potential kin da akwai su a Najeriya, mun ma hi Najeriya potential, amma Najeriya ta hi mu. Ka gani, saboda su Ingila ta yi renon su, kuma Ingila bata musu katsalandan a cikin abubuwan su na siyasa ta yau da gobe, ba su zawa su sabke su sa. Mu kuma a Niger duk wani wanda zai hau iko ko sauransu, tun daga lokacin nan akwai hannun Faranshi a ciki. To dole he mun kore su in suna so mu mutunta juna da mu da su ƙasa da ƙasa. Babu wani zancen su zo su shigo mu cikin abubuwa na abin da ya shahi politics namu na ƙasashen mu. Kenan wannan tsakanin mu 'yan Afirka da Mali da Burkina Faso, a yanda sun shiga sha wahala. Mali suna da oil, har yanzu ba a hudo shi ba, shi yasa horon shi ta kawo musu rebellion. Mu ma Niger an kawo rebellion wanda aka na Tuaregs bugashi, aka zo aka fara kawo kabilanci da sauransu, wanda yanzu shine aka so a kawo, kuma Allah ya sa da ikon Allah da addu'a da ake aka yi maganin wannan. Duk yadda za su yi su san dai su gama ku ku yi faɗa, Bature ya san da zai yi ya salwanta rayuwar ku. To mu yanzu shine 'yan Afirka, 'yan Afirka yawanci wanda suke da this ideology of Pan-Africanism, to shine muke so mu dawo mu haɗa kanmu. In ka ɗauka yawanci duka a tarihi tun daga Afirka, wanda suke sojawa can na farko da suka yi mulki sun yi sa ƙasa ta ci gaba da waɗanda suke 'yan siyasa ne. In ka ɗauka Ghana, Rawlings shi ya sa Ghana ta ci gaba. In ba shi da ya ɗauko daga farko ba, ya yi tsayin daka, da Ghana ba ta kai ba inda take a yau. Soji ya yi kishin ƙasa saboda ni, saboda soji shine yake mutuwa saboda ƙasar shi, ba ɗan siyasa ba. 'Yan siyasa da gaggawa ana iya sayan su. Nasara iya sayan ɗan siyasa, bai sayi ba soji, saboda soji shi zai mutu saboda ƙasar shi. Saboda soji iya mutuwa saboda ƙasar shi. Me yasa Tanja Mamadu, kaga a horar hula ya zo, Tanja Mamadu a horar hula ya zo iko a Niger, amma shi mentality skin shi na soji ne, tsohon soji ne, colonel ne, tsohon soji ne, colonel ne, tsohon soji ne shi Tanja Mamadu. To wannan ideology kin da gare shi na soji shi yasa ƙasa ta ci gaba, wanda shi babu wani discussion ne, in ya zo baka mishi ba abu ci gaba zai je ne wanda zai sa ƙasar ta ci gaba. To 'yan siyasa yawanci waɗannan Turawa sun yi amfani da su fiye da wanda yake da military spirit. Wannan spirit wanda yake da military spirit da wuya ka saye shi ya sai da ƙasar shi da ɗan siyasa, ka gane? To waɗannan shi yanzu wannan soji da ya zo, ai ba wai zancen mulkin soji ba ne za a shi da kanshi ya faɗi, bai zo ba dan ya zamana ko dan wai a zo a yi wani, a'a. Wannan da nace mulki iya hannun 'yan ƙasa, mu yanzu shine 'yan Nijar kansu ya waye. Mun gani rawar kowa da kowa cikin 'yan siyasan nan, ba abin da suka barkata mu. Ka hudda Tanja, Tanja shi kadai abin kirki, amma sauran ba wai ana cewa soja za su zo su kwashe kuɗi su yi kaza kaza. Yanzu tun shekara 13 da suka wuce mulkin tarayya da ake a Nijar, mutane wahala suke yi, wahala suke yi, bakar wahala suke. Kuma tarayya ta samu wannan arzikin ne saboda Tanja, saboda Tanja duka shi huɗu duka ababen da tarayya take yi, take satar kuɗin gwamnati. Tanja har ya mutu ya tafi ya bar wannan gida bai huce bai biyu da gare shi a garin Yamai, kuma in ka je kan gidan shi sai ka tausaya mishi. Sai ni kunci har ya mutu gida ɗaya ta gare shi, ba su saci kuɗin gwamnati ba. Amma a yau waɗanda suke waɗannan 'yan tarayyar da sauransu, wanda bai kai ka yau zai shiga, zaka ga an ce maka ya gida na kamar kusan 300 million, 400, 1 billion, 2 billion, haka ake. Ƙasa tana da talauci, wani mutum guda ya sace kuɗin kusan al'umma baki gaba ɗaya a zamana lafiya. Kuma mutum zai yi in dai shi ɗan wannan tarayyar ne, ba wanda zai zo taka mishi birki, ba wanda zai taka mishi birki. To kaga wata rayuwa ce ake kamar ta Fir'auna. To a yanzu abin da muke so, yanda 'yan Mali da 'yan Burkina Faso suka kara shi, yanzu al'amura sun yi daidai. Yanzu Mali da suka kara shi, yanzu duk wannan 'yan ta'adda ba sun tsere ba. Rasha ta koya musu techniques da sauransu, suka ba su material, suka ba su komai, amma horon shi ba ta baka materials. Su za su je su ba 'yan ta'addan intelligence, su je su kashe muku sojawa. Wani lokacin ma ƙarshen ta su za su bubbuge sojan da drone. Gara mu kore su daga cikin guraren mu, wannan babu wani alheri. Presence su bai kama alheri a ƙasashen mu, sai dai tashin hankali. To shi yasa yanzu muke so, eh, ina jin ka.
Malam Bubakar, daga yanzu United States of America wai suna count on President Bola Ahmed Tinubu da sauran leaders in Africa su je su negotiate da sojojin da su koma back to the barracks, su janye. To kana gan kaman sojojin za su ji Wannan maganar na su janye kudiya. Sa'an nan kuma akwai wani magana da muke ji, wai in ba sun janye ba, wato kila ECOWAS za su iya su intervene, su shiga wurin nan, su je su push sojojin nan out, ko su use wani military force dai su je su cire sojojin nan, su mai da wannan sa'a tsohon shugaban kasan nan. To wai abin da ke da sensitive yasa ba son a kai wannan wurin nan, domin yanzu haka shi tsohon shugaban kasa yana hannun sojojin, ka gane, yana hannun sojojin. Shi yasa ya zama dole a negotiate da su, domin za a use force kansu ma suna su hallakar da wannan tsohon shugaban kasa da kuma iyalin shi. Me kake expect a samu? Domin in ka duba international world dai, Western world duka sun ce wai ba su accept wannan military coup na aka yi nan ba, a koma back to wato wannan democratic governance before wannan coup, shi wangan ya koma wato kan mulki, wancan su koma back to barracks. Me kake expect wato President Tinubu da sauran shugabanni na su achieve ci wannan negotiation na?
Wannan dama a duka cikin tarihin duniya, in aka yi kudeta ko wani ne, wannan condemnation of principle ne. Dole za su fito su nuna ba su ji daɗi ba, za a yi condemnation, za a yi barazana, za a yi komi ba za a yi ba, komi ne ba za a yi ba. CEDEAO, United Nation, EU, wallahi ba abin da za su yi. Kuma in suka saki suka ce su shiga cikin Nijar, to abin da za su iske mu tashi hankali sai ya yi abin da za su je su wannan. Ba mu fatan su shiga ma, saboda manahuci ne da makirci. Ƙasashe nawa da babu demokradiyya, dan mi CEDEAO ba ta yi magana ba? Ba ga Togo ba, Togo Faure Gnassingbé Eyadéma, tun yaushe suke bisa kan karagar mulki? Ga wannan gashi da suna nan Ivory Coast, Ouattara, saboda mutumin Faranshi ne, third term ne yake yi fa. Wannan karo na uku ne fa yake presenting, ya taka constitution kin ƙasar shi. Dan mi CEDEAO ba ta fito ta yi magana ba? Manahuci ne. Da aka zo Alpha Conde, Guinea, shi ma term term ya so yi, yayi wannan na uku ya huce, shi ma CEDEAO ba ta yi magana ba, saboda suna tare da Faranshi. Duk wanda ke tare da Faranshi, CEDEAO ba ta magana. CEDEAO karan farautar Faranshi ne, makiya Afirka ne, ba sa son Afirka. Waɗannan suna bani haushi. Dan wannan nasaru sun yi wani abu, ni bai ce mun komai. Dan United Nation, EU sun yi, dama ai ba kamar Afirka ba suke yi, ai ba kamar Afirka suke, suna so kullum mu riƙa bara. Mu a yanzu ban ma so ne mu riƙa bara. Muna so 'yan ƙasar mu da suke yawo duniya, suna zuwa Italiya, suna hawa cikin ruwa suna mutuwa, a nema musu aikin yi. Arzikin Nijar in aka huddo shi, Nijar za ta zama kamar wata Qatar. Qatar da nake ga maka, ƙaramar ƙasa ce Nijar, kuma akwai ɗimbin arziki. Shi yasa Faransa ba ta so ta fita. Shi yasa Emmanuel Macron ya fito fara maganganu, iya kiran United Nation. To mu 'yan ƙasar mu muna tura musu sako, kuma shi shugaba Tchiani, General Tchiani, ina tura mishi sako, kar su taɓa yarda. Kuma a cikin wannan kinshi da message kinshi da yayi wannan gashi da suna message da yayi, da ya fito yayi magana ta farko, ya nuna cewa duk wani intervention da za a yi, foreign intervention, za su samu consequences wanda ba na kaɗan ba. Don haka CEDEAO, su Tinubu, su Talon, su shafa ma kansu lafiya. Wannan ba rikicin su ba ne, su je can, manahuci ne. In suna so CEDEAO, ga abin ne nan, Ouattara nan, Ouattara wannan kishi na uku ne zai yi, ya saba ma dokar CEDEAO. Dan me ba su je suka yi magana ba? Dan me ba su je suka yi magana ba? Dan me ba su je suka yi magana ba? Faure Gnassingbé Eyadéma, dan me ba su je suka yi magana ba? Demokrasi ce ake yi? Ai ba demokrasi ba ce. Afirka yanzu dige demokrasi ba ta Afirka ba ce. Nasaru sun ɗauki wannan slogan kin na demokrasi ne. Mu ɗan Afirka yanzu ba ta nuna ba a gare mu. Yanzu su bar mu abin da yake, abin da za mu ci, mu ji ƙarfin yunwa tukun. Ko ba ka gane ba? In ya so a riƙa zancen demokrasiya, duk wanda ya zo zai taimaka ma 'yan ƙasa, mu shine muke so. Amma wani zancen CEDEAO, wani United Nation, wani Kamala Harris, su je su ga wani Antonio Guterres da wani wane ne, wallahi ba abin da za su yi. Kuma wallahi shugaban wannan General Tchiani, wallahi ko kallon sa ba zai yi ba, kuma ba abin da zai faru. Kuma in suka ce su shiga, to su makiyan Niger ne, yaƙi ne suke so su yi a wannan. Tunda kaga Mali shiga za ta yi, Burkina Faso shiga za ta yi, duk wani intervention da za su yi, sojojin Mali da na Burkina Faso za su kama ma Niger, ba barin Niger ba za su yi, tunda aka kare da Niger su za a zo. Wannan sojoji kore su ne ake so a yi nasaru kenan, shi yasa su ba za su yarda ba a kore su kenan. Shi yasa za su yi ta ma General Tchiani barazana a saki Bazoum. Bai sakin Bazoum, tunda in ya saki Bazoum shi ya mutu. Mahaukaci ne shi zai saki Bazoum? Bai sakin Bazoum, bai sakin shi wallahi. In ya sake shi ya mutu. In ya sake shi ya mutu. Soji zai kama, soji zai kudeta ya saki mutum? Mahaukata ne. Wannan condemnation da suke, principle condemnation ne.
Ya sake shi kuma shi ya je exile, shi general, ka gane, shi ya je exile.
Ai wannan kuma an ba shi wasu security guarantees in ya je ƙasar waje shi zauna wurin nan. Daga ina ce Gini an taba yin wani abu haka nan, in ka tuna da wanda ya kashe Kamara, ka san shi ma je wato exile ne. Yasa wanga kuma in dai wani
A Niger ba zai faru ba. A Niger ba zai faru ba, insha Allah.
In dai wannan shi yana cikin abin da yake consider, an ya ba shi wannan guarantees ne, so shi da iyalin shi su je su zauna daga France kenan, ko su je wani gari daban su zauna wurin nan har kwana 2, ka gani. Domin recently an ce shi Camara na ya koma daga wato Gini nan, ka gani, komi ya calm. Shi sa wanga kuma na yayi wannan negotiation.
Babu inda za
Na gan kaman kai dai kana so saura wurin na, baka so ya tafi ko ina, kana son General ya stay wurin.
Tchiani Tchiani iya nan, General Tchiani iya nan, ka gane ko? Tchiani babu inda zai tafi. General Tchiani yanzu shine president na Niger, suna so ba sa so su ɗauke shi haka nan. Duk wani organization da wani su shafa ma kansu lafiya. Magana ta kare, mun kare da wannan 'yan siyasar, wannan tahiya za su yi. Wallahi ba a sakin su fa, ba a sakin kuma duk kuɗin na ƙasa da suka sace sai sun mudo shi. 'Yan ƙasa sun wahala ne. Ni ɗan Niger ne kuma na san wahala da 'yan uwana suke ciki. Brother Fuad, na san wahala da 'yan ƙasa ta suke ciki. Na rantsi da Allah Fuad, abin iya bani haushi ne. Wa'annan CEDEAO munafukai ne. Shi Tinubu yaushe zo ma ya san ma abin da yake faruwa a CEDEAO, ya san abin da yake faruwa. Shi ba Allah ba ka san da yake bai ba ma faranshi ya tura Talon, Talon kuma ya zo ya wata magana ta shirme, ya zo ya fara cewa wai in wai ba a saki wai Bazoum ba, wai za su ɗauki tsatsauran matakai har zai kai ma in ya kama ma wasu zo su bigi Niger ne, za su bigi Niger. Sun jima da ba su je suka bigi Niger ba.
Shine mu Africa ba mu so wannan.
Munafukan banza.
Kaga muna son a resolve wannan abin ga peacefully. Wato sojojin
A wannan hujja zai Fuad, Fuad, barazana ce wallahi, ina gama Fuad, kakka da mu.
Ai ya faru Daga kafin musallama ya faru daga Gambia.
ina gama wallahi.
Kaga haka kuma shi Yahya Jammeh ya ce bai wucewa. Amma kagan da aka organize ECOWAS forces suka shigo, za su shiga wurin nan. Kaga ya kama hanya ya wuce. Yanzu yana Equatorial Guinea. To kaga wannan ne ba son ya faru, ka su bara kai wurin nan. A su
To ina za a kai guri ɗan ƙasa Fuad, babu abin da result da za a yi menene su dai Bazoum ba za a taɓa lafiyar shi ba da aka kama shi, ba a taɓa lafiyar shi. Amma in suka saki suka tai ko to kan mai uwa da wabi za a yi, saboda Bazoum ba zai huta ba. Ba yanda za a yi sojoji
Bi mana yanzu ga sun riƙa Bazoum hostage kenan. Ka gani?
Sun riƙe shi in sun riƙe shi ba Bazoum ba ne suke so a saki Ba babu wannan ta illegal.
Ai wannan ai illegal ne.
Ka gane ko?
Ka riƙa mutum, ka riƙa siyasa bargaining chip kenan, hostage kenan, it's illegal. Shi yasa wannan magana ga mun dawo kan shi, mun dawo kan shi, wato Malam Abubakar.
It's not illegal. It's not illegal mai, amma abin da nake so ka gane, 'yan ƙasar Niger suna bayan sojoji, 'yan ƙasar Niger suna bayan sojoji kenan. CEDEAO ai 'yan ƙasar Niger su ne demokradiyya ko? To 'yan ƙasar Niger suna bayan sojoji kenan, babu yanda za a yi tunda 'yan ƙasa abin da suke so shine 'yan ƙasa suke so. CEDEAO in sun zo kore su za a yi, kuma wannan sojoji da suke nan na Faranshi da na wani su ne suka sa CEDEAO karan farautar Faranshi ne. Kore su za a yi, ba wanda ba abin da zai faru. Ka san ina gaya maka peacefully za a yi komai, za a yi gashi da suna transition peacefully. Zancen su Bazoum an kare da shi wannan, an gama da su sai fini, babu inda ba in komai an kare, kar ka damu.
Ni yanda na ga abin nan, prediction na da zan bayar shine at the end of the day shi wannan general ga ya je exile, manyan military coup da sun je exile, sannan kuma an reinstate government na. Abin da yasa na ga ka gan da
Wallahi ba a reinstating government ta mention that ba a reinstating government.
To to ni da ka mun dawo nan Mun dawo nan.
ina gaya ma ba a reinstating government. Insha Allah.
Muka dawo ba an ga wanda maganan shi zai kasance gaskiya da ce sa.
General kasa, General Tchiani shi ne president na Niger. Magana ta kare, transition kishi it depend, tana waye 2 years, tana waye 18 months, Bazoum tashi ta kare, kaka damu wannan.
To.
In kana so kuma insha Allah daga ba ma dawo.
To mun dawo insha Allah. Mun gode da wato contribution da bayanat ta Malam Bubakar. Thank you so much. Ba da jimawa ba mun dawo mu ci gaba, muna monitor situation na. Wato Malam Bubakar ya join mu from business daga Philadelphia cikin ƙasar mu United States of America, ya zo ba da wannan wonderful contribution. Yanda abin yake play out na ni na gan kaman akwai potentially wannan generals nan sun je exile, wanda ke zaune kan mulki ya tafi waje ya je huta kadan. Domin kowa duk duniya ba recognize wannan military coup, wai ba su yadda. To ya zama da haka na Nigeria ba ta yadda, neighboring states duka ba su yadda, AU bai yadda, ECOWAS ba ta yadda, Ya za ku govern? Akwai difficulties wurin nan, pressure na kan wannan military leaders nan na kaman sun back down. Maybe ba su back down, amma ba su back down ba, mutanen kuma in aka fara sanction sun ji zafi, shi kamar sun sa ma wannan sojojin kuma pressure kamar su move out. Mun dawo back on Cable FM soon, mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until the next presentation, na ce muku salam.